Wannan kuma za ku ji yadda ƙasar Nijar ta kawo ƙarshen ranar wa'adin da sojojin ƙasar Amurka za su fice daga cikin ƙasar ta Nijar. Daga baya kuma za ku ji yadda ƙasar ta Nijar ta amshi baƙin cirani wanda aka ɗauko su daga cikin ƙasar Libya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, mai kallon da sauraron mu, kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo a tashar mu ta Zandar TV Card. A yau Litinin 5 ga watan 8 shekara ta 2024 ake bikin ida kwashe sojojin ƙasar Amerika daga Base Militaire mai lamba 201 wadda take birnin Agadez, wanda sojojin na ƙasar Amerika za su ida ficewa daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yau a ranar Litinin ƙin wannan, inda tuni a halin yanzu ma sun yi bankwana da masaukinsu wanda yake cikin birnin na Agadez, wanda za su tashi zuwa ƙasarsu Amerika biyo bayan ƙarshen yarjejeniya da aka sanya hannu na ficewarsu daga cikin ƙasar ta Nijar a watannin da suka gabata. Wannan abin dai 'yan Nijar baki har kunne, domin abu ne wanda suka daɗe suna jira ya faru, kuma a yau wannan abu ya kasance. Idan ba ku manta ba, su dama base militaire na cikin babban birnin ƙasar Niamey tuni suka fice daga cikin ƙasar tun watan da ya gabata. Su ma na cikin garin Agadez a halin yanzu za a iya cewa tuni sun yi bankwana daga cikin ƙasar ta Nijar, domin za su yi tattaki daga nan cikin ƙasar ta Nijar zuwa ƙasarsu, wato America. Haka zalika kuma Mamman Sani shine ya jagoranci sa hannun yarjejeniyar da aka yi tsakanin ɓangarorin na sojoji na Nijar da kuma sojojin ƙasar America. Wannan babban abin farin ciki ne, kuma mun yi farin ciki da kawo wannan yarjejeniyar. Mu kanmu masu kawo muku rahoto mun yi farin cikin kawo muku wannan labarin, domin an yi ta kai ruwa rana kafin a cimma wannan matsaya. A halin yanzu dai sojojin ƙasashen Europe za mu iya cewa babu ko guda daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, sai dai sojojin ƙasar Rasha wanda suke zaune cikin ƙasar ta Nijar domin koyar da sojoji fasahohi daban-daban na tafiyar da aikin horo a cikin ƙasar ta Nijar. Sai kuma bayani na biyu, inda za ku ji baƙin haure 'yan cirani daga ƙasar Libya wanda aka maido su gida. Za ku ji yadda ƙasar ta tarbe su da kuma wani irin fata gwamnatin Nijar ta CNSP take akwai akan wannan baƙin da suka shigo na 'yan ƙasar ta da ma wasu sauran ƙasashe, wanda aka kiyasta kimanin mutane 1,500 wanda ƙasar ta Libya ta koro daga cikin ƙasar ta ta turo su zuwa cikin ƙasar ta Nijar. A sha kallo lafiya.
To madalla, a karon farko ƙasar Libya ta taso ƙeyar 'yanci rani sama da 1,500 zuwa birnin Agadez na Jamhuriyar Nijar kafin hukumomi su miƙa su ga garuruwansu na asali. Sai dai kafin isowarsu Agadez ɗin, alamu sun nuna wato 'yanci ranin sun tagayyara. Wakiliyarmu Tila Amadu ta haɗa mana rahoto daga masaukin 'yanci ranin a Agadez.
A tarihi akwai dangantaka mai kyau tsakanin 'yan Afirka da ƙasar Libya, musamman ma ƙasar Nijar. Sai gashi kwatsam a yau ƙasar ta Libya a karon farko ta soma koro 'yan Afirka daga ƙasar ta, lamarin da yi wa 'yan ƙasar ta Afirka ba zata, kamar yadda za ku ji daga bakin wasu 'yan Nijar da aka koro.
Gwamnati muke so kurin ta taimaka ma matasa, wannan tabara da ake zuwa kaza kaza, kuna a nemi aiki a ba matasa. Inda muka je ƙasa ta Larabawa wani ba san ba suke wulakanci iri iri.
Saboda an ba mu wahala gaskiya da aka kamu da kamu ana bugu ga yunwa na inda suka kama suka ajiye mu ɗakin suka ajiye mu zahi ne suka bata shiga abinci suka ba mu sau ɗaya kuma sai washe gari sau ɗaya aka kama wani guri muna tsammanin gida za ka ba ka sake rihe mu.
To iyalai an baro a gida kuma komi ba su bar mu da shi ba.
'Yan tiranin dai sun samu kulawa ta musamman daga hukumomin ƙasar Nijar, wannan kuma tun daga iyakar Nijar Libya, kamar yadda Saminu ya bayyana.
An kamo ni daga ƙasar Libya, unguwar Ubari. Mun baro ƙasar da bamu da yanci, mun shigo ƙasar da muke da yanci. Tun daga inda aka kamo garin Durku ake bamu tallafi har zuwa nan Agadez.
Sai dai matasan 'yan tirani na fata samun ayyukan yi a ƙasar su, domin ko wannan tafiye-tafiye da ke cike da wulakanci da yaudara ta ishe su, in shi wani da bai so a ɗauki sunansa ba.
Ma'aikatan nan na Libya sai ba wani bisi ba gaskiya. Gaskiya mu inda a ce so samu ne gaskiya mu samu aikin yi a ƙasar nan, kawai mu zauna mu yi zaman lahiya, kawai mu bar hita ƙasa wasu. Gaskiya kawai mu san ko ne kawai sai da muka je kawai da daddare ana biyan mu da gudu kawai mun yi sata ana.
Kamo. Tunda a cikin mutane akwai wanda sun mutu, wasu yunwa ta kama su, fitsari a nan, kashi a nan wurin.
Bayan ƙasar Algeria da ta daɗe tana koro 'yan Afirka, a yau an wayi gari kuma ƙasar Libya ce ke koro 'yan Afirka, duk da cewa mahukuntan Nijar a wannan karon sun taka muhimmiyar rawa wajen wutar da 'yan ƙasar ta Nijar gariruwansu na ainihi. Amma daga ɓangaren baƙi 'yan tirani na ƙasashen waje da dama marasa galihu sun saura Agadez. Shehu Abdulaziz, shugaban ƙungiya mai ceton baƙin hauren da suka ɓata cewa da IPS, ya ƙara ma DW haske kamar haka.
IOM bata ɗaukan su a ɗan lokacin ga, sai dai watakila wajen ƙarshen watan Satumba, haka ne suka ba mu sakamako. Saboda haka sai suka tattare nasu nasu suka koma bayan gari cikin gangaye ko kuma gidajen da ba mutane, wasu ma bugu da ƙari cikin dokan daji ne bakin gari suka kuma in suka samu yar bishiya sai su ɗauki zane, wani tsohon bargo, sai su ɗora sama don su samu inuwa. To ko can watannin baya wajen April, June mun samu matsaloli kamar an ce an samu rashe-rashen mutane saboda zafin rana.
Tun madalla, muna farin ciki da samun yanda baƙin haure ko kuma mu ce 'yan uwanmu yanda suka shigo cikin ƙasar su ta haihuwa lami lafiya, kuma aka yi sa'a suka shiga cikin hannun mutanen ƙwarai daga gwamnatin kirki. Wanda gwamnatin ta tarbe su hannu biyu kuma ta ba su kulawa ta musamman, ta kuma yi alƙawarin rarraba su zuwa garuruwan su na ainihi kamar yanda kuka ji a cikin rahoton. Kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci za a rarraba su zuwa cikin garuruwan su na ainihi. Baya da haka kuma wasu bayanai sun nuna cewa gwamnatin akwai wani fata da take akwai akan wannan baƙin, inda ake sa rai yawanci matasan da aka kawo daga cikin wannan tafiyar za a iya ware wasu daga ciki ko kuma a raba musu wasu takardu wanda za su nuna cewa su ne baƙin da suka shigo cikin ƙasar, wanda daga bisani gwamnati za ta iya waiwayar su domin cike wasu gurba da gwamnatin ta yi alƙawarin ɗauka na matasa daga cikin sassan ƙasar ta Nijar domin tura su ayyukan tsaron ƙasa wato security. Wannan dai yana zuwa muku ne daga tashar nan taku ta Zandar TV Bentcat. Kada a shafa, idan ba a danna subscribe ba a danna mana domin ƙarfafa mana gwiwa akan kawo muku ingantattun labarai wanda za su gamsar da ku lokacin da kuke kallo. Za mu yi amfani da wannan damar wajen isar da wani muhimmin saƙo. Kiran saƙo ne ga al'ummar kamfanonuwa wanda suke zaune a cikin ƙasar Nijar irin Airtel, Moov, Orange da Telecom, da wasu kamfanonuwa wanda suke da hannu a kafofin yaɗa labarai na ƙasa irin wanda suka shafi harkar kira wato Airtel da ma kuma Forfait wato Mega. Muna kira ga wannan kamfanonuwan da su ji, su duba, su bincika su ga yanda suke tafiyar da ayyukansu, samma abubuwansu babu tsari a ciki. Yanda ake fama da ƙaramcin rezo a wasu sassa na cikin ƙasar, kuma yanda abubuwan su ba su da ƙarko kwata-kwata idan aka yi lissafi da sauran ƙasashe, babu ƙarfin connection kuma suna janye ma mutane mega cikin sauri. Muna kira ga masu kamfanonuwan nan ko masu mamallakan kamfanonuwan nan su duba su ga yadda ƙasashen duniya suka ci gaba, yanda ake da sauƙi wajen harkoki na sada zumunta, kuma ake taimaka ma mutane ko kuma ake rage farashi daga yanda aka saba sayarwa, domin yanzu zamani ya sauya, kowa yana amfani da mega. Ku kanku kun sani 'yan ƙasar Nijar sun ba ku gudunmawa 100% yanda kuke buƙata. To menene amfanin shanshinin da kuke musu na tsawon lokaci har izuwa yau kun kasa kawo sauyi? Kullum kuna ƙara tsada kuma kuna ƙara sata credit da mega na mutane ba tare da lokacin ƙarewar ta yayi ba. Ya kamata ku sauya ku kawo sauƙi kuma.